Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, dakarun sojojin ƙasar Nijar suna ƙoƙarin yaƙar ta'addanci a cikin jamhuriyar Nijar. A yau kuma za mu sa muku cikakken aikin da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka yi a wannan wata na Satumbar wanda ya gabata. Ayyuka ne wanda suka yi a cikin wannan wata aka tattara gaba ɗaya aka fiddo rahoton su, don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto wanda gidan talabijin ya fitar na aikin dakarun sojojin ƙasar Nijar wanda suka gudanar a wannan wata. Abin da yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar ya tsaya ya kalli wannan cikakken rahoto wanda gidan talabijin na ORTN ya fitar dangane da aikin da sojojin ƙasar Nijar suka gudanar a cikin wannan wata. A sha kallo lafiya.
Ku al'ummar ƙasar mu Nijar, wannan shine sakamakon wata ɗaya na ayyukan da jami'an tsaro suka ƙaddamar a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar, watan Satumban 2025, wanda ya yi daidai da alƙawullan da aka ɗaukar ma al'ummar ƙasa na kowanne wata na sanar da su irin ayyukan da jami'an tsaro kenan suna yi, biyo bayan zago shekara 2 na sanar da al'ummar ƙasa irin sakamakon ayyukan jami'an tsaro ke yi na kariyar wannan ƙasar da tabbatar da cikakken incin ƙasar mu Nijar da kuma kawo kariya ga al'umma da ƙaddarorinsu domin tabbatar da incin ƙasar mu. Watan Satumba 2025 wata ne wanda jami'an tsaro suka ci nasarori maras misaltuwa, inda suka ƙara masa ƙaimi akan kariyar wannan ƙasar gabaki ɗaya. Biyo bayan irin ƙoƙarin da dukkanin jami'an tsaro na ƙasa ke kawowa na bi sau da ƙafa da zaƙulo duk wata maɓuya ta 'yan ta'adda a yankunan da 'yan ta'adda ke gudanar da aikin ta'addanci, domin ba al'umma damar su gudanar da ayyukansu na gonaki salum alum, da kuma kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda, inda aka kashe 'yan ta'adda 128 a cikin wannan watan. Haka zalika, inda kuma suka samu nasarori na karɓar makamai na yaƙi kusan 56 da kuma makamin yaƙi samfurin mitrailleuses da harsassai kusan 5,978 na kowace irin bindiga da nakiyoyi guda 12 wanda aka gano kuma aka lalata su. Runduna ta jami'an tsaro a cikin wannan aikin nata ta karɓo waɗansu harsassai samfarin dinamit kusan 12,949 da kuma na'urar tada wannan dinamit kin kusan 11,600 da kuma wayar da ake tada ta daga nesa kusan 136. A cikin tsarin su na yaƙi da ta'addanci, musamman a dab da iyakoki, jami'an tsaro sun ƙaddamar da sintiri maras misaltuwa a duk faɗin wannan ƙasar, inda suka samu nasarar karɓo ɗiyan haɗiya kusan 157,773 da kartuna 256 na sigari, sannan kuma da na'urar sadarwa samfurin Starlink kusan 134. An kuma samu birgi na tabal wiwi kusan 266. Jami'an tsaro na ƙasarmu a cikin gwagwarmayar da suka yi sun karɓi kusan kilogram 51.7 na samfarin kokain da kilogram 165 na ƙwayan da ake kira cannabis. Banban da watan Ogistan 2025, watan Satumba wata ne wanda jami'an tsaro suka kaddamar da ayyuka domin kariyar wannan ƙasar, inda suka samu nasara maras misaltuwa, inda suka ƙara ƙarfafa tsarin ayyukan nasu wanda ke tabbatar da cewa wannan tsari shine tsarin da ke iya kawo ƙarshen dukkan wani shiri na 'yan ta'adda, ƙara ƙarfafa sa ido da kuma sintiri da kuma bincike a duk faɗin wannan ƙasar. Baya da haka, jami'an tsaro sun ƙara ƙarfafa ayyukansu na tawafi na kawo goyon bayan su zuwa ga al'umma da ke cikin mawuyacin hali. A cikin watan Satumba 2025, jami'an tsaro sun kaddamar da wata gayya inda suka ɗauki yaunin waɗansu al'umma a cikin tsarin su na tawafi da agaji, kusan mutum 6,175 'yan asalin ƙasar Nijar da waɗansu 'yan ƙasashe na daban wanda aka koro da ƙasar Libya da kuma ƙasar Algeria. Mutanen da ke cikin mawuyacin hali inda jami'an tsaro suka kula da su, suka ba su mafaka, aka ba su magunguna da abinci domin kula da su a wuraren da ya kamata a kula da ɗan adam. Wannan yana cikin tsarin ƙarfafa kyakkyawar zamantakewa tsakanin al'umma farin kaya da kuma jami'an tsaro wanda suke gudanar da aikin tawafi domin kyautar jin daɗin rayuwar al'umma da kuma haɗin kan al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Na samar da kusan jikuna masu ɗaukar jini 198 wanda jami'an tsaro suka ƙaddamar da aikin tawafi na bada jini domin ceton al'umma da ke cikin mawuyacin hali a gidajen shan magani. Bayan aikin tsaron ƙasa, runduna ta jami'an tsaro na kawo irin tata gudunmuwa na raba cimaka kusan ton 15 zuwa ga al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi a duk faɗin wannan ƙasar domin kyautata jin daɗin rayuwar al'umma. Baya da haka, ba da magunguna kyauta Da jami'an tsaro ke ta yi zuwa ga al'umma farin kaya da kuma kula da lafiyarsu da kuma duba irin halin da suke ciki, al'umma da ke cikin wuraren da ke da nisan gaske. A watan Oktoba 2025 tuni komi ya kankama na ɗaukar dukkan matakin ba da tsaro ga komawa makaranta gadan-gadan a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. Kariyar al'umma da kuma kawo musu goyon baya na gudanar da ayyukansu na kakace albarkar gonar da aka samu. Haka zalika da kuma ƙara ƙarfafa ƙalubale ga dukkan wani gungu na 'yan ta'adda. Runduna ta jami'an tsaro na ƙara jaddada goyon bayanta ga ɗaukacin al'ummar ƙasar Nijar, wanda shine gurinta ta kare wannan ƙasar, ta kare al'umma da ƙaddarorin su, ƙasa ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka wannan ƙasar da jami'an tsaronta da al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya.
Shafi na ƙarshe na uku. Wannan kamfanin na ƙasar Amurka, na ƙasar Turai, musamman Faransa, wanda ake ce ma Orano, wanda ya shekaru fiye da 50 da wani abu yana tono uranium kin ƙasar mu. Wai shi ne ba kunya ba tsoron Allah ya kai karanmu a wani kotun ƙasar Turai, inda ma wai kotun ya ce ai ya kamata Nijar ta maida muku waton ɗan uranium kinku. Kuna tune lokacin da Abdurrahman Tiani ya ɗauki alkawali ya tsaida, muka kori Turawa, kuma tanonuwa uranium kin da ke gare mu tatsatse yana nan ashe namu ne, za mu saida shi. Wai wannan tatsatsen da ke akwai tanonuwa shi ne suke so yanzu a ba su saboda suna cikin matsala. Wai suka kai mu wurin koti. To ba ruwanmu da koti. Ba ruwanmu da koti, arzikinmu ne. Ba kunya ba tsoron Allah. Shekara 50 da wani abu kuna ɗaukan wannan kuna sata, yau za ku ce wai ɗan tanonuwan da kuka baro yanzu, ɗan tanonuwan nan a maida muku su, naku ne. Ƙasar ku suka fito. Cikin ƙasar ku ne wannan arzikin, wannan tononuwan da ke nan a yanzu Arlit. Ƙasar ku aka tono su. A'a, wai naku ne, ku ba mu kamu. Abdurrahman Tiani ya san abin da, billahi lazi ba a ba ku tano ɗaya, ba a ba da. Tano ɗaya ba a ba da, za mu sai da abinmu, kuma nan gaba za mu kiran wata ƙasa ko Rasha ko wata ƙasa ta zo mu kama ta yi, mu yi aiki tare da ita, ta tono mana arzikinmu. Mali a shekaran jiya ta sa waton wani kamfani na ƙasar Amurka ya tono waton zinariyar Mali a yau. Amurka, wani kamfanin Amurka ya je, sun sa hannu bisa kan yarjejeniya. Ni na ji daɗin haka saboda gobe Amurka ba ta cewa Nijar don me kika ce ma Rasha ta zo ta hudo uranium. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Na ji daɗin haka Mali, waton Amurka ta je, wani kamfanin Amurka zai tono zinariyar Mali a yanzu, sun sa hannu bisa yarjejeniya. To mu ma za mu kiran wanda muka ga dama. In Amurka ta ce mana dan me kuka yi, mu ce ku kuma dan me kuka yi kuka ci haka. Allah sa an gane. Jama'a, a ƙarshe ina kira gare ku. Don Allah don Annabi, ku kama mana. Ku kama ma gwamnatin nan. In na ce ku kama mana, wai wannan babatun da muke magana da muke ba wani abu ba ne illa kishin ƙasar mu ce muke dibi, ƙasar mu ce muke gani ina ta sa gaba a yau. Ina ƙasar mu ta sa gaba a yau. CNSP, wannan sojojin 16 tare da shugaban ƙasa, rayuwarsu ce suka sa a gaba. Mu kama musu abin da muka iya yi mu yi. In ba ka yi, ka yi shiru. In ka san ba ka iya kawo na taka gudunma, don Allah ka bar batawa. In ka ga waɗanda suke suna kawo gudunma su, ka bar décourager su, ka bar batawa. Allah saka muku da alheri al'umma masu saurare na a wannan lokaci. Ina fatar kun gamsu da dukkan wannan shirin. Allah sa kuma za a ci amfaninsa. In na yi kuskure ku yafe min. Ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. A madadin producer Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa mu huta lafiya.